Wani magani da muke bayarwa kan hepatitis B, a sha a warke fa. Sai na ga duk shine ya tsiro a farfajiyar cikin gidan gaba ɗaya. Tare da cewa nan magani akwai bincike a kansa da aka yi a Ingila. Ba an ce hepatitis ba warkewa ba? Hepatitis B sai dai kai ta shan magani, sai dai a ce maka wai kai ta managing, a asibitance baya warkewa. Ko ba haka ba ne? Wataƙila akwai likitoci a nan. To wannan magani zan nuna muku shi musamman ma na ebo shi domin wai laisa khabar kal iyan ko ina ji wataƙila akwai shi a gidan kowa ma da ke wannan wuri ne mai ruwa. Muna ce masa a can a Gombe ana ce masa geron tsuntsu, geron tsuntsu. A wannan ciyawar akwai wani baturen Ingila mai suna Thomas Bartram, wanda likita ne wanda ya ebi shekaru yana likitanci ya gama, sannan ya koma Harvard ya rubuta wani littafi, shekara 15 yana rubuta littafi. Sunan littafin Bartram's Encyclopedia of Herbal Medicine. Ana samun su a net, don akwai waɗanda suka sassauƙe shi ma. Yana daga cikin manya-manyan encyclopedias da aka rubuta akan magunguna herbal a duniya, don ana reference da shi sosai sosai saboda approach inda yawa herbal ba kowane malami ba ne wannan approach. Kuma ya rubuta shi a hankali, shekara 15 yayi yana rubuta littafin. To a ciki ne kawo tarihin wannan ciyawa da sunanta Phyllanthus amarus, botanical name ɗinta kenan, Phyllanthus amarus, P H Y L A N T H U S, amarus kuma A M A R U S, Phyllanthus amarus, haka botanical name ɗinta yake. Yake cewa akwai ƙididdiga da aka yi akan wannan ciyawa ɗin, wanda aka samu wasu hepatitis B mutum 79, sai aka ɗora su akan wannan ciyawa, suna shan, sun sha 200 milligram ne per day, 200 milligram. Idan ka duba 200 milligram ɗin, yana zaman kamar a kowace bai wuce teaspoon guda ba, a raba shi gida biyu, don capsules ɗin da za su yi 200 milligram ba su wuce guda shida ba. Ya ce aka saka wayannan mutum 79, aka ba su Phyllanthus amarus 200 milligram na kwana 30, safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. To at last da aka zo aka bincike su bayan sun sha magani na kwana 30, sai aka samu kashi biyu bisa uku su duka they are free from hepatitis, babu wannan ciwon a jikinsu, biyu bisa uku. An yi nasara ko ba yi ba? Kaga kenan cikin 30, mutum 79, biyu bisa uku sun warke. Mutum wajen nawa suka warke? To yawwa, to kaga ai an yi nasara. Waɗanda ba su warke ba ma kenan idan suka sake maimaitawa takan yi su warke, takan yi su warke. Wannan fa likita ne baturen Ingila. Wataƙila ko akwai wani likita a nan da su ne masu ideology cewa hepatitis ba a warkewa, sai dai kai ta shan magani kawai for life. To wannan mu abun da muka gani, ni ma na bayar a dalilin wannan ya warke, an warke, ta warke, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Saboda haka wannan ita ce tsarabar farko da na zo muku da ita. Hepatitis ta zama ruwan dare a cikin wannan al'umma tamu saboda tsarin rayuwarmu ga yadda ta zama. Muna kan chemicals, ana cin abubuwa daban-daban waɗanda za su iya cutar da hanta, wanda za su iya ɗauki, suke ɗauki da ƙwayoyin cututtuka waɗanda za su illata hanta. Ciwon ya zama very rampant yanzu a asibitoci. Saboda haka wannan tsiron a yadda za ka yi amfani da shi, tunda ba kowa ne zai ke da zarafin yin capsules ba ko a A ebe shi a yanayi mai tsafta. Kar ka ebi ƙanana, ka ebi waɗanda suka fara wannan tsabar da ake ce mata geron tsuntsu. Idan ka ebo shi, ba dukansa ake so ba, a'a, samansa ake so, ba a son jijiyoyi. Yanko shi za ka yi, kar ma ka tungo shi da jijiya, ka yanko shi sama, ka wanke shi da ruwan hal, don kada ka je ko shi ma yana da bacteria kuma ka je ka sha wata bacteria a jikinsa, ko kuma ka wanke shi da ruwan gishiri. Sai a shanya shi a wuri mai tsafta, ba kuma sunlight, direct sunlight ba, kar a ajiye shi a rana. Rana tana rage ƙarfin magani, tana tafiyar da minerals ɗin jikinsa da yawa. A shanya shi a wuri mai inuwa, wanda in akwai ranar ma ba gaba ɗayanta ta sauka kansa ba. Idan aka shanya shi, sai a daka shi. Duk da abin da ake buƙata a yi shi a yanayi na tsafta. Idan aka daka, to sai a saka shi a container, sai a dinga shan rabin teaspoon a ruwan da ruwan ɗumi, da safe da kuma da yamma, kafin karyawa, kafin abincin dare, kafin karyawa, kafin abincin dare. Ka dinga irgawa kwana 30, sai ka je ka yi test. Idan you are free, shikenan, fa ni'ima. In kuma akwai, ka sake maimaitawa. Haka muke a can, kuma akan warke.